Ba tashi zaka yi ba, Allah ya tsina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Na ce wallahi tashi zaka yi.
Allah ya baka.
Allah ya taimake mu kuma gari ta zauna lafiya, kuma ka zo ka dinga muna.
Allah na faɗi gaban Annabi ba na
Wanda wannan ina gajiya, lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
Yaya hidima?
Lafiya kalau wallahi. Lafiya lau wallahi.
To ranka ya daɗe, din da naje kai abinci ne sai a ci kana nema na, to shi ne jikin ta kaure la'asar, nace bari in kawo kaina kafin a neme ni.
Wato na bakori.
Ina jin ka, ranka ya daɗe.
Abin da isa na kirawo ka, ashe ku idan an naɗa kasuwa ba tashi kuke ba. A wannan rumfar da kuke wannan soye-soyen, a nan kuke gwamutsa. Mazan ku da matan kuke kwana.
Na shiga ɗaka ba maza.
Za ka shiga da mazan.
Ranka ya daɗe. To ai ranka ya daɗe, ni da su duk san makan ne.
Eh.
Dindindin ne da dunduniya fa ni da su.
A ɗakin za ku haɗu ku dindindin duniya?
Kuma ranka ya
A hakan to ba wannan kasuwar ba wallahi ba za a ja mu masifa ba. Hauka ake yi? Ha? Haka ake yi?
A Allah baka nasara, idan ba zai yiwu ba, ai gwara a mayar mata kuɗinsa a tashe shi kawai. Allah, in dai ba za su rabu ba, gwara a tashe shi.
In dai ba za ku canja ba, wallahi za ku karɓi kuɗin ka tashi.
Kawai a dan girman Allah ku rufa min asiri, ka ku sa ku in zo ina zaman rabbana ka wadaci mu karuwa ta makance, dan Allah dan Allah.
To ku raba gurin kwanan nan.
Dan Allah dan Allah.
Ni dai na ci, na yadda, na amince, amma dai raba gurin kwanan nan a raba shi.
To ba komai, ranka ya daɗe, za a
Maza su tafi.
Mata su
Maza su. Yanzu nan kata abokin naka wai wannan can, wannan noma can, wannan a samu eka kamar 20 a zuba shi jagu su huta.
Ba komai, ranka ya daɗe. Tunda aka mu wani ai asiri ya rufu, an kama uwa amarya da ango.
Ya yi To madalla madalla.
To a huta
Kasuwar ƙauye.
Abin da ke a ciki, abin da ni na gani, wayo.
Jama'a ne, kowa barka da zuwa. Yaya sha'anin kasuwar?
Alhamdulillah.
Da fatan komai ya tafi daidai.
Alhamdulillah.
To da farko dai wannan taron ban haɗa shi akan kowa ba, ina na kula ku.
Ga ni nan, ranka dai.
Yawwa.
Alhamdulillah, za a yi mun ajo kenan.
Akan kan haɗa wannan taro.
Za a yi mun ajo, za a yi mun ajo.
Sai ka zo ka dinga haɗa kalangu, ana cutar mutane, ana kwashe musu kaya, ana yanke mutane kuɗi.
Gaskiya ne.
Jarababbu suna zuwa cikin inda kuke kalangu su zauna inda 'yan matan nan suke an gwamutse ƙato yana ana jaraba. To wannan abun ne na gaji. Yanzu shekaran jiya yaro ya ɗebo kuɗi ya zuba aljihunsa ya taho kasuwar nan. Ubansa ne, kuɗin gado ne aka yanke masa wannan kuɗi.
Allah ji kan
Yaro ya zo an masa haihuwa, aka yanke mar kuɗin da zai sai tinkiya. To a gaskiya bismillah, daga yau wannan kalangu na soke shiga in ƙara jin kwan.
Gaskiya ranka
In ka sake in ko na sake jin kwan.
Gaskiya ranka daɗe, ni ba a yi mun adalci ba gaskiya, inda aka yi mun haka abin da na gada kenan wajen mahaifina.
Wallahi wannan zance haka yake.
A mun adalci.
Allah ya taimaki sarkin kasuwa.
Eh.
Allah ya kara maka kwana, ya taimake ka akan wannan kasuwa ta.
Eh eh.
Idan aka yi wa laku-laku na Ladidi haka, bai masa adalci.
Yawwa.
Ai kawai a bashi dama ya tara rakar ganga cikin kasuwan nan.
Nishaɗantar da
Wannan kawai shine, wannan shine.
Tunda
ana baka na tunda ana baka na ce
Billahi ina ga ba.
Ba na ce fa nan da nake me gami na da shi.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka matsala. Yanzu ranka ya daɗe, idan aka yi wannan lamari ana ganin ku an yi wa bawan Allah nan adalci, ko ku in ce an mana adalci.
Gaskiya ranka daɗe, in dai aka yi mun haka wallahi ba a yi mun adalci ba.
To na yi
In kuma so ake a rinka amsa ka abubuwan da ba su dace ba, shikenan.
Kai yanzu ranka ya daɗe, za ka so a ce wannan shugabancin da kake a farɗe shi daga kanka a miƙa wani?
A miƙa ko in ji akan wannan ne.
Ranka ya daɗe.
Gaskiya ba a yi mun adalci ba.
Lillahi wa rasulihi.
Eh.
Lillahi wa rasulihi, ranka ya daɗe.
Eh.
Irin wannan ne sai mu zo mu kulla gabar da zamu mu da kai, ranka ya daɗe, har abadan abidina.
Mu haɗa mu kulla gabar. Wannan gurin. Wannan gurin.
Wai labai wai. A'a, ba girman ka ba ne, ba girman ka ba ne ranka.
Ba komai.
Ba girman ka ba ne.
Ranka ya daɗe.
Wannan gurin.
Ba komai.
Iligada.
Wannan
Iligada ka ba haka ake.
Wala wai su me ruwan
Allah ya baka nasara.
Wannan Na faɗa.
Bai kamata ba ka rinka kai.
Yawa! A ni zai ɗauka maka. Samu ne ban da ke.
Wannan bai ba kai, wancan bai ba kuɗin mota.
Hajiya zo mu tafi.
Karɓo mana kuɗin mu.
Ina zuwa.
Sai sun zo.
Kana gyara kaya ne. Ha, ka zo ka gyara da kanka, ni zan tsaya in gyara ma kaya ne?
Yanzu ke ba a cin arzikin ki dan na ce ki gyara mun ƙofa shikenan abu hajiya sai ya zama laifi.
Hey!
Ba dan
Wala tude wo! Ha! Ya, ta sure mana jaka.
Wane ne?
Agbaya.
Yanzu muka tsaya da ke ba a nan gurin ki cewa an sure miki jaka.
Eh!
Wa kika ba kayan ki?
Wala wo.
Baiwa Allah
Olosi, Olosi agbaya ya sure.
Ya.
Allah ba Eh?
sarki ba ta kayan ta. Mun kasuwa ma musan.
Direba ne ni.
Ba ita ba wo, ba ita ba.
Auto.
Wata ce ta zo ta ɗauki kaya ta sure ta tafi. Na nema na rasa. Hey!
A nan ya ɗauka.
A nan ta sure. Na tana gyara kafa shine ya tafi.
Ni yanzu yanzu na ajiye su. Yan dako ne burjik a nan gurin wani ta dora dan dako kaya. Ni ma yanzu na sako ina gyara ƙofa. Na sako ina gyara ƙofa take cewa an sure kayan.
Dakun, ka taimaka mata da Allah ta ka nemo mata shi ta sure.
Ki dako a nan gurin.
Ha kai dai ba ruwan ka ji.
Hey!
Sarkin kasuwa?
Yalla wai.
Barka dai.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Yaya aikin?
Alhamdulillah.
Yaya kuduba kuduba jama'a.
Alhamdulillah. Na fa gode fa sarkin kasuwa.
Allah sarki.
Shekaran jiya na je gida na ga miya yayi ja. Na ce ya aka sai aka ce ai sarkin kasuwa ne ya kawo kwandon tumatir da atargu.
Ai lokaci ka san yayi.
Eh gaskiya.
Ai da aka ce damuna ta karya. Insha Allah tattasai zuwa tumatiri. Duk za ka shiga nan ka daga cin kasuwa.
Gaskiya ne wannan.
Janyewar damuna ne, janyewar ruwa ne. Wani lokacin yake dake dake da abu na amma ai yanzu ai.
Amma sarkin kasuwa abin da ya bani mamaki baka tafi can sakatariya ba. Saboda ni fa saboda yan jagadiya suna damuna. Nan nake zuwa in huta a nan gona na.
Allah sarki.
Kaga can? In na shiga ƙungurmin can kaga ba wanda zai tunanin ya ce ciyaman yana can gun.
To wato aka sai aka samu yanzu ma.
To
ai a gida suka yi mun bayani suka ce tuntube shi a gona.
Me yake tafi da kai?
Madalla an kalli abin da yake tafi da ni.
Eh.
Ya kai da ita fa rayuwar nan zaman lafiya ake wa.
A'a.
Ko ba gaskiya ba.
Zaman lafiyar ne ma yasa nake zuwa nan zauna.
To ranka ya daɗe in ba a yi maganin abin da na zo da shi ba fa zuwa nan ɗin ma zai gagara.
Nan gurin.
Nan ɗin.
Nan gurin.
Eh. Tambayin dalili.
To me dalili?
Madalla. Ranka ya daɗe barayi fa san uzura mana. Mu ta ɓangaren mu.
Ɗan kasuwa.
Madalla kasuwa baka da ikon ka sai ɗan wani abu za ka ci yanzan nan za a raba ka da shi.
Masu yankan aljihu.
Yanzan nan barayi ne suka addabe mu. Ɗan keke ne ka kafe, a'a ɗan babur ne ka kafe, yanzu za ka zo ka tarar da shi baya gudu.
Na ji daɗi na kuma gode maka.
Alhamdulillah.
Saboda lokacin da na ci zaɓe kai ma da haɓakawanka da ƙoƙarinka.
An sha Allah.
Da jama'a.
Alhamdulillah.
Ta ɓangaren tumatiri.
Da ƙwarai kuwa.
Yan tumatiri yan atargu.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Masu abu.
Ranka ne.
To abin da za a yi yanzu.
Eh.
Zan kira DPO a waya.
Yawwa.
Sanar da shi in ce lalle lalle wannan emergency.
To alhamdulillah.
Emergency.
Da kyau.
Ina so a tabbatar man da tsaro a cikin kasuwa.
An gama.
Ba na so in ƙara ji ko an ɗauke babur ɗin wani.
An gama.
Ko an ɗauke keken wani.
Alhamdulillah ranka dai.
Eh, duk abin yanzu sarkin kuma sarkin kasuwa.
Allah saka da alheri. Ranka dai.
Kai kaɗai ka san gurin nan.
Eh.
Da Allah kar a nuna.
Insha Allah.
Ka fahimci me nake?
Eh na gane.
Eh ba na san Ya yau.
ba mai ci. Ba mai ci.
Kai kaɗai san ka san gurin.
To madalla kai ne.
Madalla.
Za ka kansa in dai suka zo su lalube nerar ko ku su yanka ma sharri abun ka ba nerar. Wanga mai kalangun shi ma munafiki ne shi. Ta kasuwar ƙauye.
Malam ya za ka buge ni kuma ba za ka ce mu komi ba eh? Dan ya za ka buge ni? Eh? Kai waye? Tsoron ka nake ji?
Wai kai daga ina kake?
Eh? Da kai na kaga na yi kamar na fito.
To me ne ma yanzu?
Dan ya za ka shigo hannuna ka ce kuma ba zan ma magana ba ai haƙuri ya kamata ka ce.
A ƙasa kake a ƙasa nake amma na shigo hannunka?
Wane kuwa?
Na shigo hannunka?
A ƙasan ma da ka ake tafiya?
Wanne ne hannun naka?
Wannan hannuna ne. Nan kuma ka shigo haraba.
Kai ku saurara. Dan girman Allah ku rinka jin tsoron Allah. Haba haba malamai. Au kai shi kai baka da gaskiya wallahi.
Salamu alaikum.
Shine ka gan shi bulkumi zaka cuce shi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa al'umma aka shiga cikin wani hali zalunci ne ja mana. Da kaucewa hanyar tafarkin Allah shi yasa mu a wani hali kowa ya shiga uku. To mutane in ba mu koma ga Allah ba babu yadda za a yi mu ci gaba. Bawan Allah nan ka zo ni ina nan sallah alwala fa nayi. Na daura alwala.
Ka ce fa alwala kai.
Alwala ne zan an tada sallah ma ni na fito.
Alwala kai ka ce. To me ya faru?
Abin da ya faru?
Eh.
Wannan bawan Allah ka zo ka shalli kafarsa kake so ka karya shi saboda ka zalunce shi dan kaga ƙarami ne. Ku ji tsoron Allah malam.
Ka rabu da su.
Ku ji
Wanwan ya shigo, wanwan.
Kaga, wallahi sai na kai ku gurin yan banga.
tsoron Allah.
To ni ba ya fara ba.
Wallahi billahi ladi sai da ni fa nan fa ina rumfar gade mai na alkama fa.
Kai saurara. Kai kuma me ka sani?
Ina rumfar gade.
Ni ma din yi min za kai?
Ina rumfar gade mai na
Me ka sani kai kuma?
A'a.
alkama. Ina kallon ka da abin da kace. Ka banke shi.
Hannuna da ka riƙe hannun.
Ni na bankace shi.
Ka bangaje shi kuma ka tukukuye shi. Ka dakune shi zaka cuce shi. To sai na kai ku gurin yan banga wallahi.
Kawai sai ka zalunce
A'a.
Kai haka aka yi.
to ni da wannan zan ci shi ba muke ni ba zan cire mun kafaɗa ba.
Wai hannuna da ka riƙe ina da magana jama'a.
Da wannan zan ci saboda Allah.
Hannuna da ka riƙe
Wai!
Ni da wannan zan ci yanzu.
Wai wai!
Da wannan zan ci ne.
Wai wai ka ni nan kuma to kuma ni da me zan ji?
A'a.
Wai wai wai!
cika mu da Allah.
Alwala kai.
Ni ku kwatan mun aiki na.
Allah malam.
Kai mallam ka sake ni.
Kai.
Ka sake ni na gaya ma.
Ni da wannan zan ci wallahi.
A ni da me zan
Ba ka cika ni ba ne ko me?
Da wannan zan ci wallahi.
Kai, kai.
Ta kanka kake ta kaina nake.
Me ya faru kuke yake faruwa ne?
Saje. Rike wannan da ke.
Eh.
Dama su ne barayin da aka turo mu.
Okay.
La ila.
Wannan gashi right handed kanin su gaba ɗaya.
Barayi ne.
Kaga wannan ma ga hannunsa nan.
Na sake ka wallahi.
A
Kaga wannan ga hannunsa nan.
Wallahi tallahi billahi ladi.
Ci kogun su. Ka riƙe wannan?
Wallahi kai baka sani ba.
na riƙe.
Baka sani ba, baka sani ba.
Thank you. Hold him very well.
Baka sani ina so ka gane. Wallahi ba haka nake.
Mutum.
Wallahi ba haka nake.
Wuce mu je.
Wayyo.
Wallahi ba haka nake.
Ina da taɓa hankali wayyo.
Ta nace maka.
Rayuwa kenan. Ai ina gaya miki uwar gida, duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi a duniya to ya riƙa sanin fa Allah yana jinsa kuma yana ganinsa, sai kai nasara. Amma a ce a rayuwar duniyan nan sai ka bata, ka zo ka shiga wani hanya ta daban sannan ka samu ɗaukaka ko liɗifi ko wai dukiya, wallahi ka mutu. Saboda duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. Ki dubi da a rana ɗaya sai in cika wajen 15,000 nan ma in cika na haram. Amma yanzu kwa da na da saran itace na bai ban samu 150 ba.
Ya fi albarka.
Amma za ka ci kuɗinka cikin kwanciyar hankali. Ha? Amma fa kar ki zaci cewa wai saboda na shiga hannun hukuma ne na hankali, a'a. Ha?
Ai ni kaina yanzu hankali na fi kwanciya da wannan sana'an nan.
To.
Wallahi da hankali na a tashe duk abin da kake, wallahi zuciya na fargaba yake, amma yanzu hankali na a kwance.
To. Kinga, me kike so in na fita in siyo miki saboda harshe ya canza?
Aure kawai yau nake sha'awa.
Awara? Uwar gida, uwar gida. An gama in dai awara ce. Wannan ai mai sauƙi ne cire wando ta ka. Zan koma. Eh, za mu fita. Ai rayuwa da kake gani a ci halak. A ci halak a zauna lafiya.
A uwar gida ni zan fita. Sai Allah ya dawo da ni.
To ni ga kayan da ka kana a leda, ni ba fa abin da na taba a ciki dan ba zan ci ba.
Ban gane ba. Ta na ce fa kayan daɗi na je miki a ɗaki na ce rogo da kuli.
To ni suna nan ba abin da na taba a ciki, ba abin da taba, suna nan a ajiye kuma ba zan ci ba.
Rogo da ƙaragon yanzu ke har ki rena rogo da ƙarago. Rogon da kuli-kuli ki same shi har ki rena shi.
To ni dai ba zan ci ba tunda ka san ni na fi son nama. Na fi son nama da kifi da kilishi.
Eh.
Ka san ni ban da in ba nama ba ni ba na son cin komai. Ka je ka kwasan wani rogo da kuli-kuli, mai zan yi da shi? Ka jibi fatar jiki ka gani.
Eh.
Saboda cin nama kaga ai yadda ya kyau.
Kin san da yake wani lokaci ƙosai ma iya gina jiki.
Ai ga kayan ka can a aje ba abin da na taba.
Eh.
Kosai ko?
Wallahi iya gina jiki.
To ai gara kosan ma da rogo.
To ai biki gane ba. Bari in fito miki a mutum. Na ga ke ba kya gane cewar karanta miki nake. Idan ya huce rogo da kuli-kuli a gidan nan, ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo. Domin daidai gwargwado na, Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani ƙarfin da zan je in samu abin da zan samu rogo da kuli-kuli na musamman. Ke kuma har ki ce ba za ki ci ba, to sai dai ki zubar wallahi. Kina so wato ki sake cuta ta kenan, ki madadin ruwa kenan ko? A na ci gaba mai haƙa rijiya. Ina ta gaba ina ta daɗa shiga duhu, ina ta gaba ina ta shiga ƙasa ko? To ni na san irin bala'in ɗauki ba daɗi da na shiga hannun ma'aikata. Ehe, ko ba bindiga ko karama wata abaci a gurin ma'aikaci. Amma ke biki gane ko? Yanzu Allah ya taimake ni, Allah ya shirye mu. Na sabo miki rogo da kuli-kuli kin ce ba burge ki ba, to kan burge ki. Ai ya kamata ki koyi da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su wani lokaci ma kullum a cikin nasiha suke. A'a mazajen ma wani lokacin an fita in dai ba a samu halali ba. In dai ba a samu halali ba a dawo haka. Kar a kawo haramin gida. Ko? Saboda haka ni rogo da kuli-kuli Yanda kika san balangu da tsiren koda da algaragis haka nake jin su. Hey! Ni zan fita.
To mai gida tsaya. Ni dama ai wannan abin da wannan maganar da na yi.
Ai raina. Eh, dare na ne.
A irin wasa da abin nan. Eh, dan raha ne haka na mata da miji na dan jaka da shi shine ai kai kuma na ga ka hau.
Eh, yawwa. Eh, raha da na hau ma na sako.
Amma tunda Allah ya sa da yanzu ka shiri mai gida, ai dole ne ma in gyara. Ko ba haka ba tsakanin da kai ba faɗa yanzu.
Eh, haka ne. Ƙwarai
Sai zaman lafiya, sai wasa da dariya.
da ikon Allah.
Ka gani? Allah Ubangiji ya sa dai ka shiri kenan.
An daina abin da aka yi da ga sana'a ta samu.
Sai zaman lafiya, sai raha, sai wasa da dariya.
In dai maganar niƙan inji, in dai maganar niƙan inji ne aka ce miki wannan na rabu mai niƙan inji, na rabu mai tahuna.
Eh, haka ne. Haka ne, haka ne mai gida. Eh.
Ai in Allah ya hore yau ɗin nan har kilihi zan samu.
To alhamdulillah.
Wallahi har kilihi zan samu.
Ai haka ake so.
Har kilihi billahi zan samu.
Haka ake so.
Eh, eh, bari dan duba.
To ni kaɗan ban wani abu man kanka tafi.